Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu sauraro, muna ƙara miƙo godiyarmu a gare ku. Mun gode da yadda kuke bibiyar wannan tasha mai albarka, wato Alƙalami TV. Allah ya saka da alkhairinsa, amin summa amin. Mun fara karanta muku littafin Sauyin Ƙaddara ne na marubuciya Hafsat Rano. Littafin Sauyin Ƙaddara littafi ne da ke tafa da sarƙaƙiyar rayuwa. Kana littafin yana tafa da soyayya tatacciya marar gauraye. Sunana Nana Hafsatu, kuma ni ce mai karanta muku wannan daddaɗan littafi. A yi sauraro lafiya domin zan ɗora yanzu daga inda muka tsaya. Bismillahirrahmanirrahim. Gaba ɗaya satin cikin farin ciki ta yi sa a wajen. Turan farkon da ta fara zuwa wajen ba ta sake ganin shi ba. Shi ɗin ma ya yi busy sosai da harkar forex, shi yasa ba shi da lokacin duba wajen, sai Salim ne yake kula da komai. A hankali a hankali suka fara sabawa da Hafiz har suka yi exchanging numbers. Sukan yi waya da chatting ma. Tuni zuciyarta ta fara nutsuwa da Hafiz ya sanar da ita komai da sana'ar da yake, saboda ya rufa wa mahaifiyarsa da ƙanwarsa asiri. Ranar Juma'a yanayin garin ya sake rikicewa da sanyi sosai. Da wuri ta shirya don sun yi waya da Hafiz ya ce zai raka ta. Atamfarta mai kyau ta sallah ta saka, coffee and milk color, ta ɗora katuwar rigar sanyi, ta yafa mayafi kalar milk a maimakon hijabin da ya zame mata dole. Har ta fito ta koma ta ɗauko glasses ɗinta ta saka. Umma ta yi wa sallama, ko ta kan abinci bata bi ba, tana sauri ta tafi. Jinta take saka yau saboda rashin hijabin. A daidai inda suka saba haɗuwa ta hango shi ya saka wata doguwar rigar sanyi da hula. Dariya ta yi ta ƙarasa wajen. Gaishe shi ta yi, ya amsa yana kallon ta daga sama har ƙasa. Shigar ta yi mata kyau sosai. Jerawa suka yi suna tafa suna hira har suka isa. Ciki suka shiga, ta ɗauko musu kujerar roba suka zauna suka ci gaba da hirar. Suna zaune wajen ya fara cika a hankali don ma kowa ya makara saboda yanayin sanyin da aka tashi da shi. Duk wanda ya wuce sai ya yi mamakin ganin su a wajen. Salim ma da ya zo ya gansu sai ya ɗauke kansa, ya ƙi bari ma ya kalli wajen balle har ya yi mata magana. Ganin haka ya sa ta ɗan sha jinin jikinta. Kallon shi ta yi ta hanyar karyar da kai. "Za ki gudu ko? Ni ma bari na wuce, kin san Juma'a ƙaramar rana ce, yanzu sai ki ji kira." A tare suka miƙe. Shigowarsa kenan wajen ya hango su tsaye. Ransa ne ya ɓaci ganin yadda take ta dariya. Babu abin da ya tsana irin rashin jan aji mace ta wage baki a waje tana dariya. Fakin yayi ya fito bayan ya haɗe girar sama da ta ƙasa. "Oga ya zo," ta faɗa muryarta a hargitse. Tashin hankalin da ba a sa mashi rana ba. Kallon wanda take kira da Oga Hafiz zai, sannan ya kalli Maryam ya ga yadda ta ruɗe. Haushi ne ya kama shi, ya ce, "Sai ki je har ya kashe ki." Yasa kuma ta faɗa tana kallon shi. "Baki ga yadda kika rikice ba ne?" Ya amsa a daƙile. Za ta yi magana ta hango Salim ya nufo su yana ƙarasowa, ya ce, "Oga na kira." Bai jira amsar ta ba ya juya cike da jin haushi. "Mu yi magana a waya kawai." Da sauri ta bar wajen ta nufi ofis ɗin kamar munafuka haka ta tura ƙofar ta shiga tana sanda. Ajiye inhaler hannunsa yayi ya kalle ta, ta yi saurin sauke kanta ƙasa. Ido ya zuba mata yana kallon ta, haushi ne ya sake turnuƙe shi ganin ko gaishe shi bata yi ba. Tsaki ya ja da ƙarfi ya bigi tebur ɗin. "Baki iya gaisuwa ba ne?" Ya tambaya ransa a ɓace. Da sauri ta ce, "Ina kwana, ban gan shi ba." "Aikin da kika zo yi kenan?" "Na'am," rainin wayo ya faɗa a ransa. A kafule ce, "Fita." Raba ido ta yi ta fara fita da sauri har ta yi hanyar fita. Baki ya haɗa, "Haƙuri," ya kalle ta. "Baki ya bada haƙuri ba ne?" Ya katse mata hanzari ganin da gaske fitar za ta yi. Juyawa ta yi da sauri ta ce, "Ka yi je ki kawai," ya faɗa da tsawa. Komawa ya yi ya zauna, zuciyarsa babu daɗi. Tari ne ya taso masa da ƙarfi. Tun da ya tashi yake jin alamun asma. Mantawa ya yi bai fito da inhaler ba. Da sai ya zo ya tuna wallahi sai yanzu. Duddubawa ya yi babu duk sai empty containers. Matsawa ta yi gaban tebur ɗin tana kallon sa. Sannan ta shiga jera masa ganin yadda yake tari sosai. A hankali tarin ya tsaya, ya ja baya da kujerar ya ɗaga kansa sama. Idonsa a rufe ya ɗaga mata hannu jin sannun ta ƙi ƙarewa. Cikin tausaya ta juya ta fita tana waiwaye. Ranar gaba ɗaya kasa yin komai ta yi. Tunanin abu biyu ne ya haɗe mata. Ta kira Hafiz wajen sa uku yana ƙin ɗagawa. Ta san fushi yake yi, ita kuma san bata ga abun fushi ba. 11 na yi ta yi musu sallama don ba sa to haɗu da 'yan masallaci. Inda suka saba haɗuwa da Hafiz ta je, sai dai Wajen. Bata yi tunanin fushin nasa har ya kai hakan ba, duk sai ta ji babu daɗi a ranta, ta ƙarasa gida har tana tunanin. A ƙofar gida ta tarar da Baba da Alhaji Faruku za su tafi masallaci. Ƙasa ta tsugunna ta gaishe su ta shige ciki. Tana shiga ta gane Umma bata nan, kamar za ta yi kuka ta shiga ciki tana hararar Habubu da ke wasan ruwa. Da gudu Walid ya fito yana faɗa mata Anti Maryama ta haihu, ta haifi twins. Murna ta hauyi ta shiga kiran wayar Umman. A gurguje ta shirya su Habubun ta ba su abinci suka tafi gidan Anti Maryama ɗin, saboda zumuɗin ko ta kan abinci bata bi ba. Zuwan su gidan ya sa ta manta da fushin da Hafiz yake da ita. Ta shiga cikin yanwa ana ta hira da farin ciki. Wajajen magriba Umma ta sa suka tafi gida don ita a can za ta kwana. A hanya ne kiransa ya shigo mata. Ɓata fuska ta yi kaɗan kafin ta ɗaga. Shiru ya yi bai ce komai ba. Sallama ta yi amsa a cunkushe. Fushin ne? Ta tambaye shi jin ya ki amsa mata. Katse kiran ya yi kawai cikin tsananin mamaki ta bi wayar da kallo. Menene abin haushi kuma? Ta tambayi kanta. Shiru ta yi tana tunani. Bin bayan kiran ta yi har ta katse bai ɗaga ba. Ajiyar zuciya ta sauke ta mai da wayar jaka daidai lokacin da Minafef ya ƙaraso ƙofar gidansu. Tsaki ya ja ya cili da wayar yana miƙewa akan 'yar katifarsa. Globe ɗin ɗakin ya ƙurawa ido yana tuna yadda Maryama ta ruɗe daga ganin wani ƙato. Tun a zuciyar shi bata kwanta ba, yana ta tunanin abubuwa da yawa game da ita. Miƙewa yayi kawai ya fita waje. Ɗakin Inna ya shiga ya tarar da zaune da Suwaiba suna hira. Rake suke sha suna ta hira gwanin sha'awa. Gefe ya samu ya zauna ya ɗauki rassa na raken guda ɗaya ya fara ci. Haushi cunkushe a zuciyarsa. Weekend ɗin gaba ɗaya a gida ya yi shi saboda yadda tarin ya matsa masa. So yake fita ya ji yadda abubuwan suke tafiya amma ya kasa yi. Sai yamma liƙis. Alhaji ne a falon tare da wani bako da bai san waye ba. Gaishe su yayi zai wuce ya dakatar da shi. Ya tarin ya tsaya ma zan dan fita ne. Allah ya ƙara sauƙi, bakon ya faɗa. Amin, ya amsa a ciki ya juya zai fita. Muhammadu, na ce ka je ka ga yarinyar nan fa. Dama na yi shiru ne saboda tarin naka. Tun da zaka fita yanzu sai ka biya ko? Da to ya amsa yayi gaba har ya juya ya sake tsai da shi. Kuma ina so ka sanar da Hajiya zaka je, in ya so sai ta kira ta sanar da su a waya ko? Ba yadda iya haka ya amsa da to yana jin kansa kamar ya fasa ihu. Sai da ya gama uzurin da ya fitar da shi sannan ya shiga contact ɗinsa ya lalubo lambar Z. Tana kwance ta ga kiransa, ta miƙe da sauri tana ɗagowa ta ji ya ce, wace unguwa ce ma gidan su Hajiya? Salanta tambaya kike yi? A ƙit ya katse wayar yana tsaki. Juya motar ya koma baya don ya baro hanyar, ya manta ne ma yana wani tunanin can daban. Duhun magriba ne yasa ya ɗansa kiransa saboda yana kafa ta ɗauke. A masallacin kan layin ya tsaya ya yi sallah sosai, ya ji daɗin karatun limamin don ƙin fita ya yi har sai da ya jira aka watse sannan ya ƙarasa wajensa ya gaishe shi. A wajen masallacin ya ajiye motarsa ya taka a ƙafa, hannayensa zube a cikin wandonsa. Ƙofar gate ɗin ya zuba wa ido yana kallo, juya kansa yayi yana tunanin ta ina zai fara shiga gidan. Sultan ne ya fitar da sauri yana gyara hannun rigarsa, alamun alwala yayi yana sauri kar ya rasa sallah. Yana ganin sa yayi saurin tsai da shi, sannu ya miƙa masa hannu yana kallon sa. Wajen ta na zo, ko za ka yi magana? Wafa Sultan ya tambaya dan bai gane kan zancen ba. Sosa kansa yana son tuno sunan. Kallon Sultan yayi ya sake cewa, ikon Allah, wallahi ban gane ku ba, ashe Arkel ne. Ni ne, ya faɗa yana yaƙe. Shiga to mana, ka tsaya a nan. Rabonka da gidan nan fa an daɗe, ashe za ka gane? Kawai ya ce dan bai san wace maganar zai amsa masa a ciki ba. Bin bayansa kawai yayi shiga ciki kamar zai fasa ihu. Idan da sallar Hajiya Mama kenan ta ji maganar Sultan yana ce masa ya shigo. Farin ciki ne ya lulluɓe ta, ta miƙe da dukkanin saurinta ta shiga ɗakin Rauda. Tana zaune a gaban miro tana shafe-shafe. Tashi maza ki zo, gashi nan ya zo. Haba, ta faɗa da sauri tana miƙewa. Me? Hajiyan ta faɗa tana kallonta. Na ga kamar ya zo da wuri, ina laifin kamar 8. Kin tashi ko sai na make ki? Hajiya ta faɗa. Turo baki ta yi ta sake gyara kanta. Hajiyan ce ta fara fita suka gaisa, sannan ta koma ta turo ta gefen kujerar da yake kai ta zauna tana murmushi. Saurin ɗagowa yayi ya watsa mata kallo. Fari ta yi da ido, takan ya sake kular da shi. Surutu ta hauyi masa ciki da wayewa, jin ta kawai yake ya marasa mai zai ce mata. Ba don ta gaji ba ta yi shiru tana ta kallon sa. Are you done? Ya tambaye ta yana kallon gefe. Mamaki ne ya kama ta. Are you done? Ya sake tambaya a karo na biyu. Eh, ta ɗaga kai kawai don ba ƙaramin haushi magana ta bata ba. Miƙewa yayi kawai, ki ce mata na tafi. Wa?
Ta tambaya ranta na sake ɓaci. Da hannu ya nuna mata ɗakin Hajiyar. Bin hannunsa ta yi da kallo ta gane me yake nufi. Kafin ta yi magana har ya yi gaba. Komawa ta yi kawai ta zauna cikin kujerar tana cire ɗan kwalin kanta. To masu sauraro, duka duka a nan ni na Hafsatu zan tsaya. Sai wani lokacin kuma idan mai duka ya kai mu. Insha Allahu za mu ɗora daga inda muka tsaya gobe idan Allah ya kai mu. Shin ya za ta kaya ne? Yaya Arkel ya bar Rauda? Shin ina Arkel za shi? Yaya Maryam da Hafiz? Yaya Arkel da Maryam za su ɗinke? Duka duka wannan tambayoyin naku za su ba ku amsa ne a shafinmu na gaba. Kada ku manta Ummi na kwance akan gado ba ta da lafiya. Ya laifin Hajiya Mero? Shin me ta aikata haka? Da wace ce kuma Hajiya Mama? Ya dangantakar su take da Hajiya Mero? Dukkanin tambayoyinku za su ba ku amsa ne a shirinmu na gaba idan Allah ya kai mu. A gafarce mu. A nan zan tsaya. Na gode.